بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin na Juma'a mai suna masallacin Farfesa AA Gwandu, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama, wanda yake a nan unguwar Sabuwar Arkilla cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci daga littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na bijinin malamin musulunci a Shekul Allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, 27 ga watan 12, shekaru 2024 miladiya. Za mu tashi yadda malam ya ce: wa nu'minu bi annahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr wastiwa'uhu 'ala al-arsh uluwuhu alayhi bi dhatihi uluwan khassa yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi la ya'lamu kayfiyatahu illa hu. Nan ne ya gabar tashi yau. A wannan gaba ɗin, bayan satin da ya wuce mun ji malam ya kawo muna tabbatarwa, mutum ya tabbatar a zuciyarsa, a ya yarda, ya tabbatar, ya yarda a zuci cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana sama ga halittunsa, ma'ana yana saman halittunsa da zatin shi da sifofin shi. To sai ya biyo baya da kuma rarrabewa a sama ɗin ma da Allah Maɗaukakin sarki yake, to ya daidaita ne saman al'arshinsa. Babu wata sama daga cikin sammai da sun kai ma Allah Maɗaukakin sarki inuwa ko sun kai mai rumfa, sannan ba wata sama kuma da a ɗauke da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da za mu ji yau, bayan mun ji Allah Maɗaukakin sarki sama yake ba ƙasa ba, ba kuma yana nan ko ina ba da zatinsa. To yau za mu ji kuma cewa maɗaukakin sarki a saman ma ya daidaita ne saman al'arshinsa, daidaito irin wanda ya dace da shi. Allah muna jagora. Shi ne malam ya ce wa nu'minu, muna yarda da tabbatarwa, mu musulmai original ko originals, bi annahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, cewa lalle shi Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita saman al'arshi, yudabbiru al'amra, yana gudanar da al'amurra, yana tafiyar da al'amurra.
yana jujjuya al'amurra. Yunus, aya ta 3 a suratu Yunus. Sai malam ya ce wastiwa'uhu alal arsh, daidaiton Allah Maɗaukakin sarki akan al'arshi, uluwuhu alaihi bi zatihi, shine ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki da zatinsa, uluwan khasan yaliqu bi jalalihi, ɗaukaka keɓantatta wadda ta dace bi jalalihi wa azamatihi, yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, ɗaukaka keɓantatta wadda ta dace da girmansa. La ya'lamu kayfiyatahu illa huwa, ba wanda ya san yadda wannan daidaito na Allah Maɗaukakin sarki yake a saman al'arshi sai shi kawai. Wannan ita ce gabar tamu. Kun ga wannan aya ta suratu Yunus, ga abin da ya sa malam ya kawo ta kenan, gabar summastawa alal arsh, sannan ya daidaita saman al'arshi. To shi yasa malam ya kawo wannan aya. Don haka mu ahli sunna wal jama'a, duk wani musulmi nagari yana tabbatar da wannan, kuma shine abin da ake son ya sani ya tabbatar ɗin, ya sani ya yadda ya tabbatar cewa Allah Maɗaukakin sarki a saman ma yana saman al'arshinsa, ya daidaita saman al'arshin daidaito wanda ya dace da shi. Ba wanda ya sanya yadda daidaita, shi ɗaya san yadda ya daidaita, kuma bai gaya ma kowa yadda ya daidaita saman al'arshi ɗin ba. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. To bayan wannan, a cikin ayar sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci al'arshi da kansa. Kalmar al'arsh a larabce, a yaren Larabawa, sai an ce al'arsh ana nufin gado na mulki irin na sarakuna isassu, shi ake nufi da al'arshu. As-sariru alladhi yahtassu bihi al-muluk, ko kuma al-malik, gado na mulki na ƙasaita wanda kowane sarki yake keɓantuwa da shi, to shi ake kira da suna al'arshu a yaren Larabawa, a yare. To amma a nan da ake magana al'arshi cikin wannan ayar a shari'ance, wato shine as-saqaful muhit bil makhluqat, wani rufi ne wanda ya zagaye, ya game, ya mamaye, ya rufe dukkanin halittun Allah. Shi ake nufi da shi nan al'arsh, wani rufi ne wanda ya zagaye, ya rufe dukkanin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Salul Usaimin ya ce la na'alamu maddatu hadal arsh, ban mu san wani irin sanadari ba ne Allah maɗaukakin sarki ya wannan al'arshi da shi, ban mu san al'arshin da menene yake ba. Don me? Malai ce saboda bai zo ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani hadisi tabbatacce daga annabi wanda annabin ya yi bayani cewa ga yadda al'arshi yake, ga abin da an kalice shi da shi, ga yadda an kalice shi, ga sanadarin da an kayi shi da shi. Illa kawai mun sani al'arshi yana da girma, ya yauraci komi, ya mamaye komi, kamar yadda Allah ya faɗa ko wa huwa rabbul arshil azim, shi ubangijin al'arshi ne mai girma. To wannan shine madaukakin sarki yake magana nan cewa sun mastawa alal arsh. Wannan shine ma'ana al'arshi ɗin, cewa khalaqas samawati, Wal arda, sai ka fi sittati ayyamin ko a cikin kwanaki shidda. Wannan kwanaki shidda ɗin, malaman tafsiri sun ƙari junan su sani. Shin irin kwanaki ne namu na nan duniya wanda mun ka saba da su 24 hours, ko kuma yaya? Wasu malamai suka ce eh, su ɗin ne. Wasu suka ce a'a, kwanaki ne irin kwanaki yadda suke a wurin Allah Maɗaukakin sarki, da kowane yini da daren shi 24 hours kamar shekara 50,000 ne. To amma dai cewa irin kwanaki ne namu nan na duniya wanda muka saba da su, Salihul Usaimin ya ce to wannan shine fi zamowa zahiri, shi ake nufi a nan. Kwanakin nan shidda da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai cikinsu, kwanaki ne irin namu da duniya da mun ka saba da su. Ya fara wannan halitta, ko mu ce kwanakin guda shidda sun fara ne daga ranar Lahadi, yawmul Ahad, sun ka ƙare ranar Juma'a. Kaga daga nan zuwa can zaka samu kwanaki shidda: Lahadi, Attanin, Talata, Narba, Alhamis, Juma'a. Wa'annan kwanakin to cikinsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai. Ya fara aikin su ranar mi? Ranar Lahadi. Kamar yadda yake a sharhin namu na aqidatu ahli sunna wal jama'a da sauran shuruhu na aqida. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan kwanaki guda shiddan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna a nan a suratul A'raf, to in ka je a Fussilat ya ba da labari yadda aikin ya kasance cikin kwanaki shidda, aya ta 9, 10, 11 zuwa 12. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari, ya ce: Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Allah Maɗaukakin sarki ce manzonsa ka gaya musu, su mushrikan Larabawa, qul bi ma'ana qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu, ka ce musu, a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn, yanzu ku za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki biyu, sannan wa taj'aluna lahu andadan, kuma kuna sanya mai kishiyoyi bayan kun kafirce mai, shi wanda ya halicci ƙasa cikin kwanaki guda biyu, sannan kuma kuka dawo kuna sa mai kishiyoyi, kuna daidaita shi da wasu abubuwa na daban. Zalika rabbul alamin. Wanda ya halicci samman nan da ƙasai a cikin kwanaki guda biyu, to shine ubangijin talikai, shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Mun ji wannan ko? Yawwa. Sai ya ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ata ko arba'ati ayyam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce sawa'an lisa'ilin. Allah madaukakin sarki ya ce to da ya halicci ƙasa ɗin cikin kwanaki biyu, to ga ƙari, waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, sai ya sanya ma ƙasar duwatsu a samanta don su riƙe ta ta daina girgizawa. Lokacin da an halicci ƙasa motsi take yi, rawa take, tana yawo. Sai Allah maɗaukin sarki ya sa duwatsu cikinta, waɗannan mountains da kake gani da waɗanda ba su yi da kai su ba, to turaku ne ga ita ƙasa. Sai Allah maɗaukin sarki ya sanya duwatsu a cikinta. Wa baraka fiha, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka ga ita ƙasa ɗin. Bayan shi wa qaddara fiha aqwataha, kuma sai Allah ya ƙaddara nau'ukan abintayya, arzikokin mu da muke samu da mu da dabbobi da ƙwari da sauransu. To sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara su duka, ya tsara su, ya shirya su, suna fitowa ne daga ita ƙasa ɗin.
Sai Allah ce fi arba'ati ayyamin, yayi wannan halitta ƙasa kwanaki nawa? 2. Nan wajen a sanya duwatsun, saka mata albarkatu da a cikinta, da kuma yanayin fitar da tsirrai da take abincinmu da sauransu, su ma sai Allah ya cikin kwanaki 2. Kaga in ka haɗa za su zama nawa? Kwanaki 4. Shine Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, yayi wannan gaba ɗaya a cikin kwanaki guda 4. Sawa'an, daidaitattu, cike daidai da daidai kwanaki 4. Lissa'ilina, ga masu tambaya. Duk mai tambaya na tambaya, ka da an kai sama da ƙasar da an kai cikin kwanaki 6, kaga ƙasa ita da kwanaki nawa? 4. Kwanaki 2 wurin halitta ta a shimfiɗa ta kawai. Kwanaki 2 sa mata sauran abubuwan da kake gani yanzu da waɗanda ma baka gani. Duk abin da ke gani na duwatsu, na itace, na menene, kaza tsirrai take fidawa, a cikin kwanaki 2 Allah maɗaukin sarki ya tsara ma ƙasa waɗannan abubuwa. Don an haɗa su sai su zama guda 4 cif da cif, daidai da daidai. Sai maɗaukin sarki ya ce sun mastawa ila sama, sannan ya nufaci sama. Ila, in istiwa'i ya yi ta'adi da ila, to nufi ake nufi. Duk da malaman tafsiri sun ƙari junan su sani, wasu na ganin cewa sannan ya daidaita a saman, kamar Ibnu Jarir Tabari yana da wannan fahimtar, Sheikhul Mufassirin Ibnu Kasir da sauransu wanda suke ƙasa gare suka ce a'a, sun mastawa ila sama, tun da istiwa'i yayi ta'adi da ila, to wannan sannan ya nufaci sama. Amma inda yayi ta'adi da ala, to shine na daidaito. Kuma haka din ne, ai kaga ayan mu can sama, sun mastawa alal arshi, don shi na daidaiton sai yayi ta'adi da ala, wanga kuma da ila. To sannan ya nufaci sama bayan ya ƙare ƙasa cikin kwanaki 4. Sai maɗaukakin sarki ya ce wahiya dukhanun. A wannan lokacin da Allah ya nuface ta, tana matsayin hayaki, ma'ana hayaki kawai a sararin samaniya. Samman guda 7 babu su, Allah bai riga tsara su, hayaki kawai halitta shi ɗaya a sama. Faƙala laha walil ardi, sai Allah ya ce ma ita sama ɗin da ƙasa, i'tiya tau'an aw karhan, ku zo kuna masu ɗa'a ko ku zo dole. Ma'ana ku zamo yadda nake buƙatar ku zamo, a tsarin da nake buƙatar ku zamo bisa ɗa'a ko kuma dole dole za ku zamo a haka nan ɗin. Yana nufatar sama, abin da ya gaya musu kenan. To faƙalata ataina ta'i'i, samar da ƙasa sai suka ce ma Allah, ƙalata sai suka ce ataina ta'i'ina, za mu zo maka Allah maɗaukin sarki muna masu ɗa'a, za mu zamo, ma'ana za mu zamo yadda kake son mu zamo bisa ɗa'a, ba sai an kai ruwan rana ba. Allah ya tsare mu. To kaga mu ko yanzu da annan saman su saman ƙasa muna kai kawo sama ta muna rofa ba abin Allah, sai mutum ya ji gwagwagwa, duk madahu ne inda yake dafa sun kare, sai ya dawo ma Allah, ce liman a taya mu da addu'a. Ko da ladan zai zo kiran subahin zai iske shi bakin masallaci, yanzu duk dabaru sun kare mu, ko yanzu bawan Allah ne. Kaga yanzu dole gwagwagwa ta sa ya dawo. To ba a son haka ne, son ake iske Allah salun alun, kana da kana iyawa, ka san yadda aka kai komi, ka bi Allah kawai. Ko ka bi dole da da'a, ko ka bi dole ba, ko kafirai da suka kafirce ba da ya tsara sai ayi kwana, dole ayi kwana, dole a ci, dole a sha, dole ayi kashi, dole ayi ciwo, dole a samu, dole a yi murna, dole a rai ya ɓaci, dole kaza, dole kaza, dole kaza, kuma dole a mutu. Ba yadda mutum ya iya, dole haka nan zai tafi. Su ko mu'minai musulmai suka ce a mu za mu yi da'a, za mu bauta ma, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Sai suka ce ma Allah to za mu zo ma muna masu da'a. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. To sai Allah madaukin sarki ya kaddara su sab'a samawat, suka zama sammai guda bakwai. Ma'ana ya kaddara su, sai ya tsara su, ya halitta su a matsayin sammai guda bakwai. Fi yawmaini, cikin kwanaki 2 yayi wannan. Ka gani? To kaga in ka hada can arba'ata ayyam, nan kuma yaumai, kaga zaka samu fi sittati ayyamin din da an ka faɗa a can. Ƙasa na da huɗu, Biyu na yinta a shimfiɗa, biyu nasa abubuwan da suke kanta da waɗanda suke cikinta, wanda an ka sani da wanda ba sani ba. Sannan sammai bakwai su kuma cikin kwanaki 2. Kaga kwanakin ƙasa sun fi yawa. To wannan shine ma'anar cewa khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda shidda. Summa stawa alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Istawa bi ma'ana ala wastaqarra. Ma'anar istawa, Allah ya daidaita, shine ala arshi, ya ɗaukaka sama al'arshin shi, wastaqarra, sannan kuma ya daidaita. Bayan ya ɗaukaka sama al'arshin, to kuma ya daidaitu a saman shi. Shine ma'anar istawa, ma'anar shi ala wastaqarra. To sannan kaga cewa al'arshi shi mun ji me ake nufi da al'arshi. A larabce ga ma'anar al'arshi: gado na mulki wanda yake ɓanta ga sarakuna, tumbatsakin sarakuna, ba ƙanana ba. Amma dai a nan rufi ne wanda yake ya yalwaci dukkan komi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To wannan mun ji ma'anar al'arshin, sannan kuma mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita saman al'arshin nasa, daidaito ne irin wanda ya dace da shi. Su ma samman mun ji abin da ya faru. Malam ya ba mu aya guda sai ya ƙyale, saboda yana ganin kamin ka zo a littafin ka ratsa littafan aƙida kuma ka san Kur'ani. Ayoyi ne guda bakwai cikin Kur'ani masu tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya daidaita saman al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Ba su ɗaukar ta'awili. Duk mummunar fassarar da wani zai ba su don ya cimma abin da yake so, ba su ɗauka. A larabci, yaren Larabawa bai yi. A shari'ance, in ka dawo yadda Allah da manzan shi da sahabbai da sauran magabata na gari, manyan malamai na addini, tabi'ai, atba'u tabi'in, cikin a'imma duka, haka aka tabbatar da abin. Wannan ayoyin guda bakwai ba su ɗauka ta'awili. Duk wani tawili, mummuna fasara za a ba su. To shine malam sai ya ɗauka guda ya ba mu. Ta biyun, wuri na biyu a Qur'ani, a suratul Yunus, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce: "Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh." Nan ma istawa'i sai yayi ta'adi da mai da ala, sannan ya daidaita saman al'arshi, ya ɗaukaka kuma ya daidaitu a kan shi. Ya gani a Yunusa: lalle Ubangijinku shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita saman al'arshi. Kaga kamar waccan ta farko, thumma stawa alal arshi. Wuri na biyu cikin Qur'ani, na uku, shine suratu Ra'ad. Shi ma haka Allah ya ce: Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, sai ya ce thumma stawa alal arsh. Allah shine wanda ya ɗaukaka samawat, sammai guda bakwai, suka zamo ga su can sama, sai ce bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu ginshiƙai da kuke gani da idanunku, babu pillars. Amma ya kaga masallacin mu ko bai yiwa. Duk wanda ya kwaikwayi na Allah, rufin ko rumfa kai zana, sai ka samu ta me, sai ka sa itace, sai ka samu ta pillars. Rufin ɗakin ka, a buge wannan gina da addama da hagu da ta gaba da ta baya, ka gani yanzu rufin zai faɗo. To amma Allah maɗaukin sarki ga sammai bakwai nan ya ɗaga, sai ce bi ghairi amadin tarawunaha, ba tare da ginshiƙai pillars da kuke gani ba. A ga ya nuna ma yana da hikima kuma mabuwayi ne shi, yadda ya ga dama haka yake yi. Bayan shi sai maɗaukakin sarki ya ce sun mastawa alal arsh, sannan ya daidaita saman al'arshi. Malaman tafsiri sun ƙari junan su sani, bi ghairi amadin tarawunaha, ba tare da wasu ginshiƙai da kuke gani ba. Wasu malamai suka ce akwai ginshiƙan, sama ɗin tana da pillars, amma dai ba a ganin su. Da dama cikin malamai suka ce a'a, ba ta da.
Bi ghairi amadin tarawnaha, cewa ba ta da ginshiƙan shine abin da ya fi. Za ka samu wasu malamai na faɗi wannan saboda ya fi mana cikar hikima da buwaya a ce gashi an yi samman, Allah maɗaukin sarki ya yi samman ba su da ginshiƙin, to wannan ya fi nuna cikar hikima da buwaya bisa ga a ce akwai ginshiƙai ɗin. To kaga wannan wuri na uku kenan. To in ka je wuri na huɗu yana suratu Taha, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah mai rahama to istawa alal arsh, ya daidaita saman al'arshi, ma'ana ya ɗaukaka, ala wastaqarra alai, ya daidaita, ya ɗaukaka sama al'arshinsa kuma ya daidaita a saman shi. Kaga shi ma Ar-Rahmanu sai ka ce alal arshi istawa, nan ma istiwa'i sai yayi ta'adi da ala. Dukkanin su waɗannan wurare guda bakwai a Qur'ani, to istiwa'in yana ta'adi da ala ne. Don haka babu yadda za a yi mutum ya karkatar da shi zuwa wani ba mutum tsaye ta surutu na yi duk sai ya kare, aikin banza ne. Hadisai na nan zube, maganganun magabata sahabbai har ya zuwa ƙasa, har ya zuwa nan shekaran jiya, suna nan zube akan saman saman dai Allah ke kuma daidaito daidaiton ake nufi, ba maganar istaula ba ne ce yarin jaye al'arshi. Muna tafi malam, Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To haka nan bagire na biyar cikin Qur'ani a suratul Furqan, shi ma haka Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce summastawa alal arshi, sai ce ar-rahman. Summastawa alal arsh ar-rahman. To kaga ar-rahmanu shine fa'ili ai, amma sai zama mu'akhkhar. Sai ka ce kenan Allah mai rahama, sannan Allah mai rahama ya daidaita sama al'arshi. Thumma stawa alal arshi ar-rahman, sannan ar-rahmanu Allah mai rahama istawa alal arshi, ya daidaita sama al'arshi. To wuri na shidda shine a suratul Sajada, nan ma haka ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, sai ya ce fi sittati ayyam. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Kaga ƙari nan, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, duniyar ga mu da muke cikinta da sauran abubuwan da ba mu ma san da su ba. Sai Allah ya ce duka cikin kwana shidda wannan, sai ce sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita sama al'arshi. Ala wartafa'a wastaqarra, haka suke dukansu uku, duka ma nasu guda, da ala da irtafa'a da istiqrar duka ma'anarsu guda. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wurin na bakwai shine a suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine wanda ya halicci sammai da kasai a cikin kwanaki shidda. Sai ya ce summastawa alal arsh, sannan ya daidaita saman al'arshi. To haka suke wurare guda bakwai cikin Alkur'ani, inda Allah da kanshi ya tabbatar da cewa eh, yana sama da halittunsa, zati ne da sifofi ne maɗaukaka ne, yana sama. A saman ma yana saman al'arshinsa, ya daidaita daidaiton da ya dace da shi. Amma daɗa yana jin kowa da jinsa, yana ganin kowa da ganinsa, kuma yana sane da abin da kowa da komai ke yi da iliminsa. Yana sane da wannan. Amma dai zatin Allah Maɗaukakin sarki, to maɗaukaki ne, yana sama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan su ne bagire wajen guda bakwai da suka zo a Kur'ani, kuma duka ka gani istiwa'i ya yi ta'adi da ala. To in ya zo da ala, to kaji abin da ake nufi, ba abin da ake magana illa yana sama kuma ya daidaita sama al'arshi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Bayan wannan ayoyin, manzon shi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya tabbatar cewa eh, Allah Maɗaukakin sarki yana sama kuma ya daidaita saman Al'arshinsa daidaito wanda ya dace da shi. Shi Allah maɗaukakin sarki shi ɗaya ya sanya ya wannan daidaito nashi yake saman al'arshinsa, ba wanda ya san yadda yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba mu manta ba, shekaran jiya mun karanto hadisin shi Muawiya ibn Hakam As-Sulami, abin da ya faru tsakani ne da baiwa shigo. Mun karanto a wancan satin. A Muawiya dan Hakam As-Sulami, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa kanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibla Uhudin wal Jawaniya. Sahabi, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce ina da baiwa wadda take min kiyo na dabbobi na, tana zuwa kiwon su ne wajen dutsen Uhudu, wanga dai da ke garin Madina. Yace fattala'tu zata yawmin fa idha dhi'bu qad zahaba bi shatin min ghanamiha. Yace wata rana sai na diba, ko da nan lura da dabbobin sai na ga a kerkeci ta ɗauki akuya guda, ta tafiyar mata da abin nan tunkiya guda cikin tunkiyoyin da take kiyo. Sai cewa ana rajulun min bani Adam, ni ko mutum ne daga cikin ɗayan Adamu. Nuna maka ba masumi ba ne, ba annabi ba ne balle ya zama manzo. Ce ni ko ɗan Adam nake, mutum nake cikin ɗayan Adam. Yace asafu kama ya'safun, ina hushi, ina hasala, in husata kamar yadda ‘yan Adam suke hasala su fusata. Yace to da wannan ya faru, kaga ya hasala kenan kuma ya fusata. Yace lakin ni sakaktuha saktan. Yace to ni faɗin nan sai nan mare ta mari, ko na mata mari guda mai kyau, saboda na damu da sakacin da ta yi na kirkeci ta canye min tunkiya. Bayan ya mare ta, ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa azzama zalika alayya. Sai na zo wurin manzon Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kaga bambancin sabai da muku, ba ma'asumai ba ne, amma dai suna kiyaye al'amurra. Bayan shaidan ya samu nasara akan shi, ya fusata, rai ne ya ɓaci, ya mare ta, kaga mari haramun ne. To daga baya da shaidan ya sauka akan shi, ya gano bai yi daidai ba. To shi da kai ne ya kawo kai ne wurin annabi, annabi bai masan abin da ake yi ba. To sai gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. To manzon Allah sai ya girmama wannan abin da ya ce ina yayi laifi, ai ba daidai ba ne ya mare ta saboda kerkeci ta canye dabba guda cikin dabbobin da take kiyo. Qultu ya Rasulullah, afala u'tiquha? Sai na ce to ya ma'aikin Allah, ba zan yanta ta ba? In yanta ta mana matsayin wannan abin da na yi mata wanda kace bai dace ba, na yi karan aiki. In yanta ta ta zama ɗiya, sai ya zama lallashi da huce zuciyarta akan abin da ya faru. Ni ma la Allah ya zamo yafiya gare ni a wurin Ubangiji na. Qala i'tini biha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to ka zo min da ita. Tunda kaga wajen yanta wuya ko abin nan bayi ana yanta mu'minne ko? To shine fa sai ya zo da ita, fa ataituhu biha, sai na zo mai da baiwa, fa qala laha aina Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan baiwar ina Allah yake, ‘yan mata? Qalat fis sama, tace Allah yana sama. Kaji ɗaya ko? Wanda ke nuna maka lalle abin da ka ji ajiya da yau wanda malam ya faɗa ita ce gangariyar aƙida ta musulunci dangane da abin da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki, zatinsa da sifofin shi. Ta ce ma annabi Allah yana sama. Ƙala man ana? Annabi ya ce to ni da ke magana wane ne? Qalat anta rasulullah, ta ce kai ma'aikin Allah ne. To da ya mata wannan interview ta ba da wannan amsa, qala a'tiqha fa innaha mu'mina. Sai ce wa Muawiya ya ce ‘yantata mu'mina ce. Saboda ta tabbatar da Allah yana ina? Yana sama.
Wannan shine Allah yana sama, ya daidaita saman al'arshinsa, daidaito wanda ya dace da shi, ba wanda ya san yadda ya daidaita. Allah ɗaya ya san yadda ya daidaita saman me? Saman al'arshinsa. To diba, wannan ruwaya ce ta Imam Muslim, hadisin yana Muslim. Haka muna da hadisin Anas dan Malik wanda yake nuni cewa Allah maɗaukakin sarki da zatinsa da sifofinsa yana sama ne, maɗaukaka ne, yana sama kuma ya daidaita saman al'arshinsa. Hadisi na biyu, hadisin Anas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin na Bukhari. Anas ɗan Malik yake cewa kanat Zainabu tafkharu ala azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace Zainab bintu Jahshin kenan, tana yi matan ma'aikin Allah alfahari da aurenta da aka ɗaura. Tana jin dukkanin matan annabi ita ɗaurin aurenta na musamman ne, ya ɗara nasu. Taƙulu, takan ce musu, zawwaja kunna ahali kunna, ubannanku su sun ka ɗaura muku aure. Wa zawwajani Allah ta'ala min fawqi sab'i samawat, ni ko Allah maɗaukin sarki shi ya ɗaura min aure saman sammai guda bakwai. Kaji ko? Haka yake yi, ba a cewa Allah na nan ƙasa, yana nan ko ina. Kuskure ne malam. Ka gaya ma kowa, ko ma ya kanka baka ɗakin ka baka faɗa. Allah yana sama kuma ya daidaita saman al'arshi. Kaji matan manzo Allah? Ka san mata ɗabi'a ta kishi da alfahari, haka Allah ya halicce su. Abinda a illa ka aiki shi haramtacce bala kai ga kafirtacce. To da abin ya motsa lokaci ko wace na jin ƙasar ce, ai ku duk iyayenku ubannanku suka ɗaura muku aure, ni Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura min aure saman sammai guda nawa kenan? Allah yana ina? Yana sama, yana saman sammai guda bakwai, ya daidaita saman al'arshi, babu wata sama da ta ɗauke shi, ba wadda ta yi mai rumfa. Yana saman sammai guda bakwai yadda ta faɗa, min fauqi sab'i samawat. Hadisin na Bukhari kuma haka ne. Ita ce Zainabu da Zaidu ɗan Haritha ya aura, ba ta so ne, iyayenta ba su son shi. To amma da manzon Allah ya zo bi ɗan auren, ana wani ɗan tattaunawa sai ta fito kawai ta ce manzon Allah zo bi ɗaure baba imamu manzon Allah ta ce, a ce ba wani abu kawai, ba zaɓi, za ta aure shi. To amma sai zama bai tafi ba, saboda babu hakikanin so a rayuwa, ta yi da'a ne gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe dai sai Allah madaukin sarki ya gaya mishi, walan ma qada zaidan wataran ko zawwajnakaha, ce da Zaidu ya ƙare buƙata ta da ita, ma'ana da Zaidu ya sake ta, radda duk Zaidu ya saki Zainabu, mun ɗaura ma aure da ita. Kissa shi Zaidu da ita yadda an kai ta fama sanan nace, ba shi muke magana ba, tarihi muke so muka magana, akida muke yi. To ita ce Zainab ɗin bintu Jahshin, mata Zainabu biyu gare, bintu Jahshin da bintu Khuzaima, yana da ɗaya kuma Zainabu. Sunan Zainab yana da asali. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To mu tafi hadisi na uku, akwai hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin Abu Huraira yana Bukhari, haka ma yana Muslimu. Abu Huraira daga manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa inna Allah lamma qadal khalqa, lalle Allah maɗaukin sarki lokacin da ya ƙare halittu kakaf, ya ƙare halittar da yake yi, kataba indahu fawqa aushihi, ya rubuta wani rubutu a wuri nai, fauka arshihi, sama al'arshinsa. Wani rubutu ne rubuta? Inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ya rubuta cewa lallai rahamata, jinƙaina da tausayina, to yarin jayi fushina. Kaji abin da Annabi ya ce? Kataba indahu, Allah ya rubuta wani rubutu a wuri nai, sai manzon Allah ya ce fauka arshihi, saman al'arshinsa. Gaji Allah sama al'arshi yake, Ita ce aqida ingantatta ta musulunci. Allah yana sama, kuma saman a saman al'arshinsa ya daidaita. Baya cikin kowace sama cikin guda bakwai, kuma ba wanda ta yi mai rumfa, ba wanda ta ɗauke shi, ba wanda ta yi mai inuwa. Bayan sammai bakwai teku akwai, Allah ɗaya sanya tekun take. Don shi ya faɗa Qur'ani, wa kana arshuhu alal ma, al'arshin sai yana saman ruwa. To bayan tekun sai kursiyu, sai kujera ta mulkin Allah. Bayan kursiyu sai ne sai al'arshi. To Allahu fawqa al'arsh, shi kuma Allah madaukin sarki yana can sama al'arshi, ya daidaita daidaiton da ya dace da shi. Kaji manzo Allah abin da ya faɗa. Allah ya yi rubutu a wurin shi, ya aje rubutun, rahama ta tarin jaye hushi ne, amma a ina? Fawqal arshi, sama al'arshi kenan. Allah yana sama kuma sama al'arshi. Hadisi na huɗu, akwai abin nan a hadisin Abu Huraira har wa yau, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Abu Huraira ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. In za ku roƙi Allah aljanna, Allah ya ce to ku roƙi Allah jannatul firdaus. Ya ce fa innahu wasatul janna, domin ita ce mafificiyar aljanna. Jannatul firdaus ta fi kowace aljanna, mataki mataki ce har mataki 100. Mataki mataki har mataki 100. Misali kamar a ce maka ga kwatas nan har kwatas 100, amma cikin kwatas ɗin nan guda 100, to ga na kan takarda shi a ƙarshen nan ba babu irin shi. To haka aljanna take, mataki 100 take. To firdausi ɗin ita ce mafificiya, wato ita ce mataki na ƙarshe. Sannan sai annabi ya ce a alal janna, kuma ita ce aljanna da take maɗaukakiya duka, ita a can sama gaba ɗaya, tunda mataki ɗaya, biyu har 100, to ita ce gaba ɗaya, ita an mafificiya kuma tana sama gaba ɗaya, ta kere su duka. Mun gane abin sosai? Dama aljanna sama take, a Sidratul Muntaha. Aljanna tana sama ta bakwai. Duk bawan da ya rusunna ma Allah, kai tawadu, ka kaɗe ta Allah da bauta, ka bi sunnan manzansa da manufa mai kyau, to in ka rasu aljanna makomaka rayuwarka za ta koma sama, za ka samu ɗaukaka. Sama ta bakwai aljanna take. A Magarya tubiya ko? To bayan manzan Allah ya faɗi wannan, sai ya ce kuma abin nan, wa fawqahu arshur Rahman, saman ita jannatul firdaus din, to al'arshin Allah mai rahama yana can samanta. Wa minhu tafajjarul anharul janna, daga jannatul firdaus ne duka ƙoramu gulabe mare mari na gidan aljanna suke fitowa, can ne asali. Kaji wannan? To balma rufin ita aljanna din, jannatul firdaus, al'arshin Allah shine rufin nata. To shine Alhafiz Abubakar ibn Khuzaima yake cewa fal khabaru yusarrihu anna arsha rabbina jalla wa ala fawqa jannati. Ibn Khuzaima dai, Ibn Khuzaima da kake ji ana cewa rawahu Ibn Khuzaima. Da Ibn Khuzaima yake cewa wannan hadisin yana bayyanarwa karara anna arsha rabbina jalla wa ala fawqa jannati, lalle al'arshin Ubangijinmu yana saman aljannarsa. Wa qad a'lamana jalla wa ala annahu mustawin ala arshi, ya ce kuma Allah mai girma da buwaya ya riga ya gaya muna, ya sanar da mu cewa ya daidaita saman mi? Saman al'arshi, kamar da muka ji a ayoyin can guda bakwai. Yace to Allah ya gaya mana ya daidaita saman al'arshi, to gashi shi ko hadisi ya nuna muna al'arshi yana saman me? Sammai guda bakwai. Kenan Allah yana sama, ya daidaita saman me? Saman al'arshi. Haka suke, ba a raba ɗaya biyu. Yana sama kuma sama al'arshin sai daidaita. Kaji Ibn Khuzaima, masu abu kaci da rana tsaka, In ka ɗauki Bukhari da Muslim ka aje gefe, to wannan Sahihu Ibn Khuzaima ya fi duk sauran littafan hadisi inganci. Don shi ake kira ne Sahihu Ibn Khuzaima. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya mishi rahama. To ya ce wannan yana nuna muna wannan. Fa khaliquna alin fawqa arshihi allazi huwa fawqa jannati. Yace don haka mahaliccin mu alin fawqa arshihi, maɗaukaki ne saman al'arshinsa, allazi huwa fawqa jannati, al'arshinsa da yake yana saman aljannarsa. Ka gani? Hadisai huɗu. Bari mu je hadisai na nan, amma dai bari mu daidaita su da ayoyin da muka jiya guda bakwai. Bari mu daidaita mu kawo rabin dozin da gyara ɗaya. Hadisi na biyar, haka har wa yau hadisin Abu Huraira ne, Allah ya ƙara yarda da shi. Abu Huraira ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. Manzon Allah ce Ubangijinmu yana saukowa, Ubangijinmu mai albarkatu da ɗaukaka yana saukowa a sama ta kusa, ma'ana sama ta ɗaya, ila sama'id duniya, sama ta kusa. A duniya daga dana ne, abin da yake kusa. Daga nan ka samu duniya suna a duniya ta kusa, ma'ana mai saurin karewa. To sai a ce sama'ud duniya, sama ta kusa, yadda muke cewa da sai a ce sama ta ɗaya don ita a kusa da mu, ita muke gani, sauran ta biyu uku kaza ba mu gani, suna nesa da mu. To Ubangiji mu mai albarkatu da ɗaukaka, in ji manzon Allah a hadisin Abu Huraira, yana Bukhari da Muslim. Hadisin da muka kare shi ko na Abu Huraira yana a Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Ibn Khuzaima, shi yasa shi Malam Khuzaima din yayi magana akan hadisi. To wannan kuma yana Bukhari da Muslim. Sai manzon Allah ya ce shi Ubangiji mu albarkatu da ɗaukaka yana zuwa, yanzilu, yana saukowa ila sama'id duniya, zuwa ga sama ta kusa, hina yabqa sulusul lailil akhiru, lokacin da kashi 1/3 na ƙarshen dare ya saura ya rage, irin daga 4 na dare zuwa 5. In ya zo zo da ta dace da shi, ya ƙulu, sai ya rinka cewa man ya da uni, wa zai kira ni, fa astajiba la, sai in karɓa mai. Wa zai ce ya Allah, Allahumma, ya Rabb, sai Allah ya amsa ma, amma ba ka ji. Kaga 4 na dare kuma zuwa irin 4:30, 5 zuwa 5:15, 5:30, ana nan ana kwana. Sai bayan Allah ɗaiɗaiku wayanda suke bauta ma Allah, suke gana da ubangijinsu da sauransu da sauransu. Sai kuma sauran maɓannata, su ma irin wannan lokacin su maɓannata suna nan suna ɓanna, Allah ya tsare mu. To Allah yana cewa ina mai kira na, wa zai kira ni in karɓa mai? Man yas'aluni fa u'tiya, wa zai roƙe ni in bashi abin da ya roƙa? Man yastaghfiruni fa aghfira la, wa zai roƙe ni gafara in gafarta mai zunuban shi? Muttafaqun alaihi. Ka gani, tabbatar da lalle Allah madaukakin sarki sama ɗin yake, yana saman sammai, don shi ne manzon Allah ya ce yana saukowa, yana zuwa sauka wadda ta dace da shi, zuwa da ta dace da shi a sama ta duniya. Ya yake zuwa shi ɗaya sani. Kuma zai ce kaza da kaza da kaza, in ji wa manzon Allah, hadisin Abu Huraira, yana Bukhari yana Muslim. Kaga wannan na nuna maka cewa lallai yadda karatun da ya gudana yau da wanda ya gudana jiya haka ɗin ne, yadda ayoyi suka tabbatar haka manzon Allah ya tabbatar. Allah fa sama yake da zatinsa da sifofinsa, kuma a sama ya daidaita ne saman al'arshinsa. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ibnu Abdul Barri An-Namari, Hafizul Maghrib, malamin malikiya ne, gogaggen malami ne a mazhaban malikiya, kuma gogaggen malamin hadisi ne. Shine mai at-tamhidu, sharhi na Muwatta ta Imamu Maliku, ya yi mai nan da mujalladai 20 da wani abu.
Kuma shine mai Al-Istizkar. Wancan ɗin ne At-Tamhid ya sake rage mai nauyi. To ɗan Malikiya ne. Kaga da jiya ya ma Muwatta sharhi, kaga ba cewa kuma babu wani sharhi da malami ya taɓa ma Muwatta wanda ya kai nashi bale ya wuce shi, babu. To shi Ibnu Abdul Barri An-Namari, malam bature ne, ɗan Spain ne, a Andalus. Bature ne. Amma kaji abin yake cewa: wa fi hadha alhadith dalilun ala anna Allah azza wa jalla fi samai ala al-arsh min fawqi sab'i samawat. Yace a cikin wannan hadisin akwai dalili akan cewa lalle Allah mai girma da buwaya fi sama'i, a sama yake, kuma alal arshi, ya daidaita sama al'arshi, min fawqi sab'i samawat, saman sammai guda bakwai. In ji wa? Ibnu Abdul Barri An-Namari, hafizul Maghrib, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Alkunya shi Abu Umar Yusuf bin Abdullah bin Muhammad. Yace to hadisi abin da yake nuni kenan. Wa ilmuhu fi kulli makani, ya ce amma ilimin Allah yana nan kowane wuri, ya san komi da kowa. Kama qalatul jama'a, ya ce kamar yadda malaman musulunci suka faɗa, ahlus sunna wa ahlul fiqhi wal athar. Yan sunna, malaman ma ya ce yan sunna yake magana, don ka sani sunna ita ce ta asali. Kaji Ibnu Abdul Barri ya ce kamar yadda malamai na musulunci suka faɗa, malaman ne ya ce maka ahlus sunnati, yan sunna, ba yan bid'a ba, ba yan kirkira da ƙarya a addini ba, da 419 a addini ba. Yace wa abin nan ahlul fiqh, kuma waɗanda suke da fahimta addini, malaman fiqh su ma haka, wal athar, da kuma malamai na hadisi, ya ce kaf haka sun ka faɗa. Shine abin da hadisi yake nuni zuwa gare shi. Yace wa hujjatuhum zawahirul Qur'an. Yace abin da hujja suka wannan magana da suka yi cewa hadisi haka yake nufi, ya ce zahirin Qur'ani, yadda ayoyi suka zo bayanan Alqur'ani cikin su, ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Abin da Allah ya ce, Allah mai rahama ya daidaita sama al'arshi, sai ya kawo waccan ayar da muka karanta a Suratu Taha. Ka gani? To hadisin muke magana. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Hadisi na shidda har wa yau na Abu Huraira. Kasan shi Abu Huraira shakundum ne, ana maganin hadisai to yana da duk hadisai. Duk sahabbai hadisai, profesa ne na hadisi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce inna lillahi mala'ikatan yata'aqabuna. Ya ce lallai Allah yana da wasu mala'iku wayanda suke canjin duty a cikinku, mala'ikatan laili wa mala'ikatan nahar. Akwai mala'ika wanda shi da daddare yake zuwa ya kwana tare da kai har gari ya waye. In gari ya waye, alfijir na biyu na ketowa, to wanda zai canje shi zai taho tare da shi, za su haɗu ko da ake sallar subahin ya zo. Kuma suna lura da abin da kake yi. In an kai subahin an ka ƙare, wanda ya kwana da kai shi sai ya cira, sai ya bar wanda ya zo da subahin zai ci gaba da zama da kai har zuwa al'asar. External invigilators kenan. Su haka suke yi. Allah, annabi ya ce to Allah na da wa'annan mala'ikun external ones, su internal ones suna nan tare da kai, komai kake faɗi da zuwa kaza da me duk rubutawa suke yi. Su ko wa'annan suna zuwa kawai suna dibin kuma me ke gudana. To wa'annan mala'ikun su biyu, sai annabi ya ce fayashtami'una fi salatil fajri wa salatil asr, suna haɗuwa sallar subahin da la'asar, kamar da muka faɗa. Yanzu wanda ya zo ɗazu lokacin la'asar an kai sallar la'asar da shi, yana nan tare da kowa, kowa na nan tare da nashi, yana nan yana ji yana ganin duk abin da ake yi. Sai kuma subahin ta alfijir na biyu na ketowa, to wanda zai canje shi gare ka zai taho, sai su haɗu su biyu. In an ka ƙara sallar subahin da kai an kai jam'i, ka kasa jam'i don uzuri, ka yi cikin lokaci, ana ƙara sallar subahin, shi wanda zo da la'asar wanda a tare da kai yanzu ana ƙara subahin zai cira, sai ya ƙyale wannan gaci ko.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa ya'ruju ilaihi alladhi batu fikum, ilaihi allazina batu fikum, sannan wa'annan da suka kwana cikin ku sai su haura. Kaji ko? Sai su haura su yi sama. Fa yas'aluhum. Kaji wanda suka kwana da mu, wanda suka zo yanzu da la'asar, kowa na nan da nashi external invigilator yana nan. To da gari ya waye subahin ɗin nan, to gaba ɗaya sai su haura, sai su bi waɗanda sun ka zo da subahin, sai su yi ina? Kaga sai su yi sama, ba ƙasa an kace suke ba, ba wacewa suke cikin duniya ba, sama suke yi. To in sun yi sama, fa yas'aluhum wa huwa a'lam, sai Allah ya tambaye su. Ina Allah na ina? Yana sama. Suna yi sama wurin Allah suke, sai Allah ya tambaye su. Fa yas'aluhum wa huwa a'lam, manzo Allah ce sai Allah tambaye su tare da cewa alhali Allah ya fi su sanin duk abin da bayi suke ciki. Fa yaqulu, sai ya ce ma mala'ikun, kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina? Fa yaquluna, sai su ce, taraknahum yusallun, mun baro su suna sallah. Saboda ko da za su ta yi gobe da wannan lokacin subahin din, kaga sun baka nan masallaci ayin sallar subahin da kai kana nan kana azkar ɗinka. Taraknahum yusallun, mun ba su suna sallah. Wa atainahum yusallun, kuma mun je mun same su suna sallah. Ko da sun ka zo ba sun yi canji ba, sun zo da la'asar, lokacin la'asar kuma haka ne same ka kana sallah. Don haka ka kiyaye a zuhur da la'asar, abin ka la'asar da subahin, kakka yadda suna fice ma. External invigilators naka kaji abin da suke kai, in ba a bakka kana sallah ba an samu matsala, record ya ɓaci, ka yi breaking record naka. Kaji to abin da muke nema ciki, waɗanda suka kwana cikin mu sai su haura sama. In sun yi sama sai Allah ya tambaye su, ya kuka baro bayina, ya kuka same su? Sama suke kenan, Allah na ina? Sama, ya daidaita sama al'arshin shi. Shine ake nema. Hadisi shi ma haka yana Bukhari yana Muslim. Hadisi na bakwai, hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da su. Abdullahi dan Amru ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, abin nan, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi, masu jinƙai ‘yan uwansu bayi, to yarhamuhumur Rahman, Allah mai rahama yana tausayinsu, yana jin kansu. Sai annabi ya ce, irhamu man fil ardi, ku yi tausayin waɗanda suke bayan ƙasa, yarhamkum man fis sama, sai wanda a sama kuma ya yi tausayin ku ya jin kanku. In jiwa manzan Allah, yarhamkum man fis sama. Ba a yi duk yadda malami ya kai ce ma Allah na nan ko ina, ba a ce yana sama, malam kai kuskure. Kuma dama ya cancanta kai kuskure 100% don ba manzan Allah kake. To in ganganci ne kai, ka sani wata aƙida kake akai, ka ɓaci. Irin ka ne ake neman Allah tsari daga gare ka don ka fi shaidan matsala, kai shaidan ke sawa gaba sai ya bi ka. In malami ya ɓace bai bin daidai, to iblis ma sa shi kara shi yake sai ya biyo baya ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To ka ji abin hadisai na nan birjik malam, amma dai inda lokaci ya kuma mun samu irin ayoyin nan na istiwa'i guda bakwai, to mun ji hadisai su ma guda bakwai wanda ke nuni ga cewa Allah yana sama kuma ya daidaita saman me? Saman al'arshinsa. A'a, malam musulmi, ai ko ban yi karatu ba, babu aya babu hadisi, tarihi malam ai lafiya lau yake. Manzon Allah ba shine manzon da anka yi wahayin Qur'ani gare shi ba? Wa ke kawo mai Qur'ani? Mala'ika Jibrilu. Daga wurin waye kai da Qur'ani? Wurin Allah. To a ina Jibrilu ke fitowa halal? A sama yake fitowa. Har malam, har ma musulmi sai an tsaya Allah yana ko ina ba yana sama, wannan barna ce.
Malam, manzan Allah manzo ne namu wanda an kai wahayin Qur'ani gare shi. Qur'anin nan ko kowa sani Jibrilu rinka kawo mai Qur'ani. Jibrilu daga ina yake tar Qur'ani? Wurin Allah, ba shi ke tsarawa ba. Kuma Jibrilun nan kowa san daga sama yake hitowa ya sauko ƙasa, kuma ya tashi daga ƙasa yayi ina? Yayi sama. Haba malam. Ga lamari ya lalace. Wayan kace Allah na sama sai a ce kai banna. A yasa muke budawa. Kowa ya ga kowa, kowa ya zaɓi kashi da tsari da hanyar da zai bi. Wannan dai abin da Allah ya faɗa kenan, ga abin da manzonsa ya faɗa. Za mu ajiye nan saboda lokaci, in mun zo wani sati insha Allah za mu ɗora, za mu ji maganganun magabata. Mun tsaya nan maganganun manzo Allah, za mu ji maganganun sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da al'a'immatul arba'a, tun daga Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmadu, dangane da kasantuwar Allah a sama kuma ya daidaita sama al'arshi. Sannan mu ji magana sauran malamai su ma na hadisi da na fiqhu da na tafsirin Qur'ani dangane da wannan. Insha Allah wani sati za mu tashi inda mun ka kwana, mu ji maganganun nan, sannan mu ji hukuncin wanda yana da ilimi, ya yi karatu ko yana karatu ko ya saurari karatu ya ji ko ya ji fatawa na Allah yana sama ya daidaita sama al'arshi, sannan ya ƙaryata. Sai mu ji meye hukuncin shi a musulunci. Za mu ji abin da malaman musulunci sama da shekara 1000 sun ka faɗa hukuncin mai cewa Allah na nan ko ina, baya sama, bai daidaita sama al'arshi. Sannan mu ji wane ne ma ya fara wannan magana cikin mu al'umman manzan Allah, ummatul ijaba, wa fara maganar. Sannan masu maganar mu ji shubuhohi, rikita-rikita da suke amfani da su na tabbatar da wai Allah yana nan ko ina. Za ka ji rikita-rikita ayoyin Kur'anin da suke bankarewa su ce kaza ne, sai ka je yadda malaman Allah suke miƙe su cewa ga yadda suke. Wannan abin da wannan darasi namu zai kunsa kenan, saboda matsalolin Allah na sama ya daidaita sama al'arshi su hito muna filin wuri, kowa ya ga kowa kuma kowa ya ji kowa. Sannan mu ji su masu cewa Allah yana ko ina a yanzu a zamanance zamanin namu, menene manufarsu? In mutum ce Allah na nan ko ina, malamai sun ce bai fita cikin abubuwa guda uku. Za mu je su. Duk wanda an malami mai ilimi kaje yana cewa Allah na nan ko ina, ba a cewa yana sama ai mai makani, kawai cikin abu uku yake, bai fita cikin su. Wannan shine abin da wannan darasin namu zai kunsa da jibin zuwa gwargwadon abin da lokaci ya ba mu mai ida. Allah maɗaukin sarki ya samu dace kuma ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan shari'a, ya muna kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.